Sannu Zuwaira.
Lokaci yayi da za mu rabu.
Lokacin rabuwa kuma me ya faru?
Zan bi wata ƙawata ne za mu je Kwatano. Na sai da kayan ɗaki na. Na so in bar maki su. Amma rashin ban da kuɗin mota shi yasa na sai da su.
Yanzu Zuwaira, in kin tafi yaushe za ki dawo?
A gaskiya ba zan dawo ba, saboda babu wanda zan dawo wajensa. Kin san yanzu ita rayuwar nan mutanen duniya sun mai da ita kowa tashi ta fishe shi. In baka motsa ba sai a motsa maka.
Amma Zuwaira, ko baki da kowa, ai kina da ni da kuma Maryam ko?
Biba ta Allah.
Duk wanda na ba ɗaki, mutum biyu ne kawai za su iya kwana a ɗakin.
Ba ni da kowa, babu kuma wanda zai zo wajena.
To abu na biyu, duk ranar da na samu labari ko na gani da idanuna kin yi rigima da wani ko da wata, to wannan shi zai tabbatar da cewar kuɗin hayaki ya ƙare ko da shekara ba ta yi ba.
Ko ina da gaskiya ba na faɗa.
Kirgo min kuɗi na sai ki shiga. Hanzarta, hanzarta.
Mutum ai ta bashi haƙuri ya ƙi haƙura, gidan duniya dai ba na kiyama ba.
Kiyaman ma in mun samu hali hakan za mu.
Biba ta Allah.
Me yake faruwa?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Kakkare na mun hankali. To ke da suwaye?
Biba ta Allah.
Da Maryam, da Binta, da Aisha da kuma wata baƙuwa.
To kin ga har yanzu muna tare da Binta.
Biba ta Allah.
Ita dai wannan yarinyar Biba, Allah ya wadata ta da kyau. Allah ya hore mata suturu, sannan kuma ga tsantsar iya ado.
Ina taɓa ganin inda mutum yake wa kanshi hassada.
Wane ne ni? A ina nake? Ita take nema na, ba ni nake neman ta ba.
Biba ta Allah. Ba rini, ba baba, ba siɗiɗi, ba saɗaɗa, ba farka, ba miji. Ga ciki ga goyo, ga yunwa ga ƙishirwa, ga kuma ɗan karen tsana da tsangwama na 'yan uwa da mutan gari.
Ni ba da abin da zan
Wayo Allah, yau ina ta saka kanta. Biba ta Allah.
Ki ɗau kuɗi na ki biya haya da su, ki ce ma an sace.
Babu wata mace mai imani a gidan nan in ba ni ba.
Biba ta Allah.
Ku yi bincike kafin ku yanke hukunci. An mun riga mun makaro tun farko.
Biba ta Allah. A wani gagarumin fim ɗin gani a faɗa, Saira Movies ya kuma abin da ya saba, wato kawo muku da haɗaɗɗen fina-finai.
Hasbunallahu wa ni'mal
Ki dai ki roki Allah ya haɗa ki da alkhairin.
Biba ta Allah.
Ku sai da aure tun da dai mun zo, ta sha kurmin ta zamanin ya zo, ina angon ta koko sai na zo, waƙen zan fara in gama lafiya, rabbi sa'an ya hakan ga tun da kai ka iya, hankuri ne sular dukan zaman lafiya. An yi auren soyayya, an yi auren soyayya, lokaci ne kuce su ɗau zaman lafiya. Lokaci ne ya kai ki sai ki ɗau aniya, hankuri ne silar dukan zaman lafiya. Tunda kun aure abun ku to zauna lafiya. Haba buje, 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 kun ji kiɗan waƙa. Haba buje, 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 haba buje, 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 amma buje, buje, buje.
Mai ɗan hali ya sake halinsa tunda duniya ta fi bagaruwa iya jima. Biba ta Allah. Shirin Ibrahim Babu. Biba ta Allah.
Yanzu shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kiyaye ɗan ya aure yadda ba a san asalin ta ba.
Labari da tsarawa Ibrahim Borno, shiryawa Naziru Dan Hajiya, ɗaukar nauyi Aminu Gwargo. Biba ta Allah. Ba da umarni Malam Aminu Saira.
Ki bani cikon kuɗi na ko kuma in tona asiri.
Wani irin kuɗi ɗan Juma?
Buɗe baki kai magana, menene ya faru?
Burinta shine ta samu ciki don ta haihu. Ta roƙe ni akan cewa tana so in dinga kusantar ta har lokacin da za ta samu juna biyu. Idan ta samu juna biyu za ta bani naira miliyan 1.
Biba ta Allah. Ku tara a kasuwa.
Na shiga gade, na shiga gade. Jamila, in ba ke zan iya rayuwa ba, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke. Haba Jamila, Jamila ne, na Jamila ne, Jamila ne, na Jamila ne. Gobe yanzu ina Lagos.
Wallahi sai ka sake.
Ai yadda na ji a raina, wallahi haka za ki ji a aure na, wallahi haka zan riƙe ki, wallahi ba za ki ƙara aurewa ba, wallahi in na zage ki Allah ya soya ni.
Auren ki na raba shi. Thank you very much. God bless you. Magana ya kare.
Na Jamila, na Jamila, na Jamila.
Gaskiya ina son yarinyar nan. Kana son ta? Wallahi ina son ta.
Jamila kawai. Jamila kawai. So nake in aure ki in jefa a gida.
Aure kuma baba? Aure fa ka ce?
Ba za ki aure ni ba?
Ga irin shirin da kuke nema wa kanku, shine kuma irin labarin da kuke son siya wa iyalanku.
Babana yana da kuɗi kamar miliyan 100.
Wa?
Salam.
Mun ji kawai an gaya mana kai mai yi abubuwan da kake, ba abin da zai da yake yankan kan da kake yi.
Yankan kai.
Kake yankan kai ba.
Alhayat International, kamfani na tsare-tsaren shirin wasannin kwaikwayo masu fitar aikin sabo. Ga wani sabon shiri mai ɗauke da mangalar rububi. Na Jamila, na Jamila.
Ku raka shi ya da kun ga ya tsallaka kan iyaka, amma idan ya yi muku taurin kai, kuma shi dukan babbarkiya.
An gama nan sai da.
Ce a kai ta gona ta kai da
Kuma yanzu na je Legas, na samo 'yan kuɗi na, na so mata doguwar riga, na so mata leshi, na so mata shadda, na so mata yadi, na so mata takalmi mai kwas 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 kwas.
Mun san haka.
A wallahi in an zauna lafiya Allah yi kona ni.
Ba lafiya.
Lafiya?
Ba ki gana mai da glass a duba, ai ba kamar lafiya.
Me ya faru?
Dawa ya dawo.
Na Jamila, na Jamila. Shiryawa Hayatuddin Yakubu. Ba da umarni Awal D Yakasai.
Duk mutumin da yake karkarar nan ya san ina ganin darajar gidan nan, kuma ina ganin martabar rawan nan, amma waye ya kashe min aure?
To wai idda ita kanta na wata nawa ce ne? Idda wata 3 ce. Yanzu in na je gurin malamai ba za su ɗan dawo da ita ko da wata 1 ko sati 2 ba?
Na Jamila. Dan ku aka yi shi.
Wai da Allah ne dalilin da yasa kake so sai ka aure 'yata?
Ke ma ko zan iya sanin dalilin da yasa ba ke son aure ta?
Saboda na san ka, na san kowaye kai, shi yasa bana so ka aure ta.
Kamar yadda na san ki kenan. Ciki da bai, ko kuwa? Zan miki tono tono da baki taɓa tunani ba, yarki sai ta san komai game da
Gaskiya ni ina son aure namiji mai daraja irin tawa.
Shi ba dan gidan ba ne.
To amma saboda Allah, me yasa tuntuni baki gaya mu wannan labarin ba?
Na ga miki ai.
Ni ma haka na gani ya.
Don Allah kai haƙuri ka kwana ana.
Ke mata aure ce. Aure ba abin wasa ba. Yanzu ma wallahi sai da Allah.
Ye rangaɗi.